Hukumomin mulkin soji a jamhuriyar Nijar sun soke harajin kayayyaki da aka yi oda domin amfanin jami'an tsaro da na fadar shugaban ƙasa da na gidajen manyan jami'an gwamnati da waɗanda suka shafi tallafin 'yan gudun hijira na cikin gida. Matakan waɗanda aka zartar da su a tsawon wa'adin mulkin riƙon ƙwarya na baiwa hukumomin hurumin ba da irin waɗannan kwangiloli ba tare da bin hanyoyi da doka ta kwangila da oda ta tanada ba. Lamari ne da ke haddasa shakku a zuciyar wasu 'yan ƙasar. Kafuwar majalisar CNSP da matakin soke kuɗin tsarin mulki na jamhuriyar Nijar da wasu muhimman matakai da suka biyo baya a washe garin juyin mulki da aka fuskanta. A nan ne aka zayyana a takardar da shugaban majalisar CNSP Janar Tchiani ya saka wa hannu domin bullo da dokar da ke baiwa mahukuntan riƙon ƙwarya dama kai tsaye su yi oda ta kayayyaki ko ba da kwangila da ayyukan da suka shafi ma'aikatar tsaro da fadar shugaban ƙasa da batun kula da 'yan gudun hijira. Ɗan fafutuka kuma mamba a ƙungiyar Rotab, Muhammadu Ciroma Aisami, ya ce bai ga matsala ba game da wannan mataki da sabuwar dokar ta tanada na matakin sauwaƙe biyan haraji wa irin waɗannan kwangiloli a tsawon wa'adin mulkin riƙon ƙwarya na soja. Sai dai shugaban ƙungiyar farar hula ta FCR Sole Umaru ya ce bai gamsu da wannan tsari ba. Batun sirrin tsaro na daga cikin dalilan da wasu 'yan ƙasa ke bayyanawa a matsayin wata hujja da za a fake da ita wurin ɗaukar wannan mataki. To amma reshen Transparency International a ƙasar Nijar ta bakin shugaban ƙungiyar Malam Mamman Wada na da shakku kan ainihin dalilin shimfiɗa wannan tsari mai cike da rufa-rufa. A baya dokokin ƙasar sun yi tanadin cewa ba da kwangila da darajarta ya kai miliyan 300 na sefa wani abu ne da ya zama dole hukumomi su ba da sanarwa a taron majalisar ministoci. Haka kuma wajibi ne a guji bayar da kwangila a ƙarƙashin tsarin da gani sai kai. Dalili kenan a watan Fabrairu da ya gabata wasu 'yan Nijar suka sha gunaguni bayan da hukumomin mulkin soja suka yi odar motoci sama da 100 domin amfanin jami'an tsaro waɗanda aka kiyasta cewa darajarsu ta haura naira miliyan 4,000 na sefa da aka fitar daga asusun tarbance na gundumowar 'yan ƙasa ta FCCP ba tare da an shawarci jama'a ba. Ƙasar Algeria na shiga da naman sa da na rago mai tarin yawa domin tunkara yanayin bukatu na nama da ake sa ran amfani da shi a duk watan Ramadana mai alfarma, tare da fatan daidaita farashin yayin da tattalin arzikin ƙasar ke ci gaba da samun tasgaro. Ƙasar da ke arewacin Afirka mai arzikin man fetur na daga cikin ƙasashe da ke aikin shigo da abinci da man fetur tare da fatan biyan bukatu na 'yan ƙasar Algeria da ke shirya liyafa na dare a lokacin da iyalansu ke buɗe baki lokacin azumin watan Ramadana. Algeria ta ɗauki matakin na shigo da kayayyakin abinci ne da fatan kaucewa tashin farashinsa da ya shafi waɗanda ba za su iya samun naman da ake samu ba a cikin ƙasar. Firaministan Hungary Viktor Orban ya ce tsohon shugaban Amurka ba zai baiwa Ukraine ko da sisin kwabo ba idan aka sake zaɓarsa. Kalamansa na zuwa ne bayan wani zama da 'yan siyasa biyu suka yi a Florida a ranar Juma'a. Mr. Orban ya ce ya yi imani cewa yaƙin Ukraine zai zo ƙarshe bayan sake zaɓar Trump saboda Turai ba za ta iya baiwa sojojin Ukraine kuɗi ba a ƙashin kanta. Da duk da mamayewar da Rasha ta yi wa Ukraine da ta kasance makwabciya ga Hungary, Mr. Orban ya ci gaba da ƙulla alaƙa da shugaba Vladimir Putin. Wata tsawa ta kashe wasu mutum huɗu tare da jikkata uku a Mozambique, inda wata guguwa mai ƙarfin gaske ta tunkari ƙasar. Lamarin ya faru ne a garin Mogichuel da ke lardin Nampula. A halin da ake ciki kuma an sanya lardunan kudanci da tsakiyar Gaza da Inhambane da Sofala da kuma Zambezi a cikin shirin kota kwana saboda tsawa da ake sa ran nan gaba za a iya samu a ranar Litinin. A yanzu guguwar ta Filipo ta isa gabar tekun Mozambique kuma tana iya rikidewa zuwa guguwa mai tsanani kafin ta koma teku. An riga an samu karuwar ruwan sama kuma ana fargabar zabtarewar laka. Hukumar kula da yanayi a ƙasar ta Mozambique ta gargaɗi jiragen ruwa da su yi taka tsantsan na afkuwar bala'o'i a Mozambique. Afkuwar bala'o'i a Mozambique ba sabon abu ne, musamman a lokacin damuna da kuma guguwa da ke gudana tsakanin Oktoba da Afrilu. Wakilai daga gwamnatin ƙasar Habasha da kuma yankin Tigray sun fara zaman tattaunawa a Addis Ababa, babban birnin ƙasar, domin kawo ƙarshen tsaiko da ake samu wurin aiwatar da yarjejeniyar zaman lafiya, yarjejeniyar wadda ɓangarori biyu suka cimma a watan Nuwambar 2022. Afirka ta Kudu na da zumar dawo da zaman lafiya a yankin bayan rikici tsakanin ƙungiyar Tigray People's Liberation Front da kuma gwamnatin tarayya da ya daidaita yankin wanda aka fara tun watan Nuwambar 2020.
Matsalolin wajen aiwatar da yarjejeniyar ya janyo zaman fargaba, abin da ya sa ƙungiyar Tarayyar Afirka shiga tsakani domin lalubo hanyar mafita.